Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sadar da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nauya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdul Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ga hatu malam, muna muku barka da To alhamdulillah, masu kallo muna jinjina da gaisuwa tare da ku yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa.
To sannan ku dai.
To da fatan ba a manta ba maudu'in da muke ta magana a kansa, wato akan gyaran ibadunmu baki ɗaya, bil akhas wanda ya shafi shi azumi kenan, wanda mun san cewa shi ne yana daga cikin ibadu waɗanda Allah ta'ala ya wajabta mana. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin ci gaba da jan abubuwan da suke ɓata azumi insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, muna magana akan abubuwan da ko in ce mun kammala magana ko mun takaita magana ta akan abin da ya shafi wato abubuwan da suke karya azumi. To yanzu abin da muke so mu shiga kansa shine yanzu bayan azumi ya riga ya karye, mutum ya aikata abin da ke karya azumi. To muna so mu ce akwai wasu abubuwan da idan ka karya azumin to zai zama maka wajibi ka rama azumin, amma babu kafara.
To ba shi kenan ba kenan.
Akwai kuma yanayin karya azumi da mutum zai, ko kuma yanayin shan azumi da mutum zai, ko kuma wani abu da mutum zai aikata a ce ya ɓata masa azumi, kawai a ce ramuwa kaɗai zai. Akwai kuma yanayin da zai ba a ce to bayan ramuwa ɗin nan sai kuma ka yi kafara. To yanzu za mu fara da abubuwan da idan mutum ya aikata su ko sun faru gare shi, za a ce azuminsa ya karye, amma kuma zai rama wannan azumin kuma ba zai yi kafara ba. Wannan shine za mu fara da shi. Na'am. Saboda haka daga cikin wannan guraren da mutum zai yi ramuwa amma babu kafara a kansa, akwai gurare kamar haka. Saboda kamar yadda muka faɗa, za ka ga cewa wani lokacin za a ce wajibi kai ramuwar, kai kuma wajibi kai kafara. Wani lokacin kuma a ce ma a'a, wajibi kai ramuwa amma kuma mustahabbi ne kai kafara. Wani lokacin ma a ce maka babu ramuwar kuma babu kafara, babu ma kuma wani mustahabbancin a ce kai kafara ko wani abinci ko wani abu makamancin haka. Na'am. To daga cikin waɗannan guraren, Malam Abdullahi, Yauwa, za mu iya jero su ɗaya bayan ɗaya.
To za ku zano su kenan.
Na'am. To abu na farko da za mu yi magana a kansa shine nan. Yauwa, aka ce idan mutum, bari na fara da na so na tsallake wasu mas'aloli, to amma bari na ba sai na tsallake ba.
A karanta.
Shine ake cewa kaga na farko mun yi magana akan cewa ita rashin yin niyya, idan mutum ya ƙi yin niyya ba shi da azumi.
Na'am.
Muka ce tun a farkon karatun nan muka ce idan mutum ya fara, aka ce wata na azumi ya tsaya, to wajibi ne mutum ya yi niyya azumi, ma'ana ba wai ya fito da baki ya ce na yi niyyar yin kaza ba, amma ya sani cewa a ransa wannan azumi na watan Ramadana zai yi shi fa qurbatan ilallah.
Darasi, eh.
Aka ce wannan shine niyya. To da mutum zai ɗauka a ransa ba zai yi azumin nan ba fa, ko kuma zai yi azumin Ba qurbatan ila Allah ba.
Ma'ana?
Ko kuma yana ciki ba don neman kusanci da Allah ba.
Na'am.
Ma'ana dan riya zai yi. Ko kuma yana cikin yin azumin, ko kuma yana cikin azumin ya ji cewa kai ya ma fasa azumin nan, ba zai azumin ba.
Zai shiga musharaka cikin jama'a. Na'am. Inna Ya Allah.
Amma kuma a duk waɗannan hanyoyi da muka faɗa bai aikata wani abu da ke karya azumi ba a cikin duk waɗannan nau'o'i da muka faɗa.
To,
Ma'ana bai niyyar ya tashi da azumi ba, amma da ya wayi gari bai niyyar ba, amma bai aikata wani abu da ke karya azumi ba har magariba.
ɗaya kenan. Inna lillahi. Duk da haka, duk da haka ba azumi.
Kaji ɗaya kenan, kaji ɗaya kenan ko? Yawwa. Ko kuma ya yi niyyar yin azumin, amma ana so azumi ya zama ba dan riya aka yi shi ba, an yi shi ne don neman kusanci da Allah.
Inna lillahi. To. To.
A shi sai ya tashi kawai in ban yi azumin nan ba za a ganni ma kaman ba na yi, watakila ko inda 'yan hizba suke kama mutane ne ce za su kama shi ko wani abu makamancin haka.
Eh, to inna lillahi.
To bari ya bari ya dan a ga, amma bai aikata wani abu da ke karya masa azumi ba.
A shiga cikin jama'a.
Ka gani ko?
Na'am.
Ko kuma yana cikin yin azumin sai ya ji ya ma fasa azumin nan, amma kuma har aka kai magariba ta yi bai aikata abin da ke karya azumi ba.
Ya ci gaba da ya.
Ka gani? To sai aka ce to man la yanwi as-sawma fi nahari shahri Ramadan aw yasumu riya'an aw yanwi adama as-sawmi walakin la ya'ti bi shay'in min al-muftirat. Duk wanda ya haka ɗin nan, ko dai bai niyyar azumin ba, ko ya yi niyyar azumin dan riya, ko kuma yana cikin yin azumin ya niyya ya fasa azumin amma bai aikata abin da ke karya azumi ba, aka ce to yajibu alaihi qada'u sawmi dhalika al-yawmi duna al-kaffara.
Ah. Ya.
Yana wajaba a gare shi ya rama azumin wannan rana, amma ba zai kaffara ba, saboda me?
To.
Niyya ce ya karya. Ita kuma a wannan hukuncin kamar an yi istithna'in niyya akan abubuwan da za a yi wa kafara. Wato ba dan wannan togaciyar da aka yi ba, tunda ka'idar ita ce duk wanda ya aikata abin da ke karya azumi bisa ganganci to wajibi ya rama wannan azumin kuma ya yi kafara.
Eh. Eh.
Daga cikin lalata azumi bisa ganganci akwai ƙin niyya, ko kuma akwai yin riya, ko kuma akwai dawowa daga niyyar.
Eh, ƙwarai.
Mutum yana cikin azumin ya fasa. A bisa ƙa'ida ya kamata a ce inda lissafi ne irin wannan na ɗaya a tara da ɗaya, ko sai mu ce to ya wajaba gare shi ya yi rama wannan azumin kuma ya kafara.
Eh.
Amma saboda harka ce ta dalili, ko saboda haka dalili ya togace irin wannan yanayi ɗin, za a yi ramuwa ne kaɗai babu kafara.
To, eh. Na'am, gafata malam. A nan niyya tana da me ake cewa kala kala ce. A nan za mu iya cewa kowace irin niyya ce, misali ta yiwu, ya ce to yanzu kai azumin ma misali ba wajibi ba ne, ko kuma dai ya yi niyya wannan azumin na wannan wurin. Duk ɗaya ne ko akwai bambanci?
Ai mun yi sharhi a baya a lokacin da muke magana akan niyya.
To.
Muka ce ita niyya ɗin nan, abin da ake nufi da niyya, mutum kawai ya ƙudurci cewa wannan azumin a matsayinsa na wajibi daga cikin farillai, farilla daga cikin farillai da Allah ya wajabta, to yanzu zai yi shi ƙurbatan ilallah.
Eh.
Me rashin niyya? Ya ji ba zai yi wannan azumin ba, amma ba yana nufin fa ya ƙaryata manzon Allah ba, ba kuma yana nufin cewa shi bai yadda a musulunci an ce a yi azumi shi bai yadda ba, ba haka yake nufi ba.
Eh. Eh, bakin eh.
Shi dai kawai ya ɗauki kansa a matsayin mai saɓo ne, kawai ba zai azumin ba dan saɓo, amma ba yana nufin shi fa ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ko ya ƙaryata saƙon da ya zo da shi.
Eh. Yana inkari ba. Alaihi salam.
A'a, kawai yana nufin bai azumin ba, kawai shi yanzu mai saɓo ne. Da za ka tambaye shi me yasa ba za ka yi azumi ba, zai tabbatar maka eh ya saɓa ne, amma ya san azumin nan akwai shi, sai dai Allah ya gafarta misali.
Eh, eh.
Ka gani? To wannan shi ne muke nufi.
To shi yake ba wancan ba babba.
Yawwa, shi muke nufi. Yawwa, ba wancan ba.
To na'am, ahsant.
Na'am. Kaga hanya ta ɗaya kenan.
Ya je malam.
Hanya ta ɗaya da aka ce mutum zai yi ramuwa babu kaffara.
To.
Guri na biyu da mutum zai ramuwa babu kaffara shine aka ce man kana junuban fil laili fi shahri ramadana wa lam yastayqiz min an-nawmati thaniya. A can da muke faɗa abubuwan da suke karya azumi, ai mun yi maganar malamai.
Eh, ƙwarai.
Suka ce mutumin da janaba ta same shi da daddare, ya san wajibi ne ya yi wanka kafin alfijir ya keto, amma kuma ya saba kwanciya ya farka Kafin alfijir ya keto ya yi wanka, ko kuma yana da nutsuwar cewa in ya kwanta ɗin zai farka kafin alfijir ya keto har ya yi wanka, sai ya kwanta da wannan nufin, amma sai bacci ya galaba a kansa, bai iya tashi ba.
Mhm. Mhm. To. Mhm.
Kaga wannan aka ce sa to bai ganganta ba, a nan shikenan ba shi da ramuwa kuma ba shi da kafara.
To.
Amma suka ce da zai farka, ko har muka yi bayanin saɓani akan wanne ne bacci na ɗaya, wanne ne bacci na biyu.
Mm. Eh, sosai.
Sai suka ce to a nan idan bacci na ɗaya ya farka sai ya koma, janaba ta same shi sai ya bacci, sai ya farka, kaga bacci na ɗaya kenan.
Sosai mar. Mm. Mhm. Mm.
To kuma maimakon ya wanka sai ya ƙara komawa ya kwanta da nufin kai bari ina ƙara tashi dai akwai lokaci, sai ya ci gaba da baccinsa, bai farka ba sai da alfijir ya keto.
Mm. Mm. Mm.
Sai suka ce to a wannan bacci na biyu ɗin to shikenan a nan ma wajibi ya rama azumi, amma ba wajibi ne ya ba da kafara ba, ma'ana kafara ba ta wajaba a kansa ba, ma'ana babu kafara a kansa.
Mm. Mm. To. Na'am. Mhm.
Amma in ya ga dama ya ba da kafara wannan kuma yinsa ne, amma ana nufin bai wajaba a gare shi ya ba da kafara ba.
To, na'am.
Shi isa aka ce man nasiya
Amma dai akwai rama.
ghuslal janabati fi shahri ramadana, wanda ya manta wankan janaba a watan Ramadan ko wasama, na'am, kafin wannan ina karanta wata mas'ala ce ko walam yastayqiz fanama man kana junuban fil layli fi shahri ramadana, wanda ya kasance yana da janaba ta same shi a watan Ramadana, walam yastayqiz min an-nawmati thaniya, bai farka ba daga wannan bacci na biyu da muka yi bayani, qabla adhani subhi, kafin kiran sallar asuba, ko shine sai aka ce to yajibu alaihi alqada'u faqat, ya wajaba a gare shi kawai yayi ramuwa, amma babu kaffara.
Mhm. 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 Mm. Mhm. To. Na'am.
Amma aka ce duk da haka walakin yajibu alaihi albaqa'u mumsikan anil muftarati ila al-maghrib.
Eh. Na'am. To.
Ba shi da azumi, ya wayi gari da janaba a bacci na biyu, aka ce to yanzu azuminsa ya karye kuma sai ya rama, babu kafara.
Mhm. Eh. Mhm. Mm.
To ya zai sai tun da azumi ya karye ya samu dama ya ci gaba da ɗibar abinci?
Ga yayi wanda kashi.
Aka ce a'a, ba zai ci gaba da kame bakinsa, duk wani abin da ke aikata abu, duk wani abu da ke karya azumi zai guje shi, zai nisance shi har zuwa lokacin da aka yi magariba.
To. Yani. Mhm. Na'am. Mhm.
Kaji wannan kenan ko?
Ya ji wannan. Mhm.
Kaga kashi na biyu kenan ko?
Na ji, eh.
Kashi na uku shine man nasiya ghusl al-janabati fi shahri ramadana wa sama iddata ayyamin fi halil janaba.
Na'am.
Mutumin da ya manta wankan janaba a cikin watan Ramadana kuma ya ɗau kwanaki yana azumi ba tare da ya yi wankan janaba ba, sai daga baya sai ya tuna, to aka ce nan ma fa yajibu alaihi qada'u tilkal ayyami duna al-kaffarati, ya wajaba a gare shi to ya rama waɗannan kwanakin da ya yi azumin nan ba tare da ya yi wankan janaba ba har zuwa lokacin da ya tuna.
Ya Allah. To, ya Allah. Ha? An sassauta mashi kenan. Mm.
Amma an yi wani bayani a nan gurin, aka ce kaga shi wankan janaba ko aka ce wankan janaba yana ɗauke sauran wanka.
To ga ta. Mm. Mhm. Eh.
Misali, mutumin da yake so zai yi wankan taɓa mamaci,
Mhm. Mm.
ko macen da take so ta yi wanka na tsarkaka daga al'ada, ko macen da za ta tsarkaka daga wanka na biki, jinin biki za ta yi wanka saboda tsarkaka daga jinin biki, ko kuma wani wanka da ya samu mutum zai yi shi ko na mustahabbi ne kamar irin wankan janaba, wankan juma'a, ko kuma a'a mutum ne ya yi bakance cewa ya yi wa Allah bakance zai yi wanka lokaci kaza.
Mhm. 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 Mm.
Kaga wanka kala-kala ya haɗu.
Eh.
To sai aka ce idan mutum ya yi wankan, sai aka ce to tunda saɓani ne tsakanin malamai, idan wankan janaba ya yi wankan janaba, alhali a kansa akwai wankan taɓa mamaci, sannan kuma yana so ya yi wankan juma'a, sannan kuma akwai wankan daren layalil qadr wanda ake na mustahabbi misali, to a nan idan yi wankan janaba shikenan duk ya wadatar masa da sauran.
Mm. Eh. Mhm. Yeah. To bi. Eh, na'am. Eh. Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Amma wajen wankan janaba ne sai suka ce amma idan yanzu wankan juma'a zai, amma a can ya manta bai yi wankan janaba ba, Amma da ya zo yin wankan juma'an nan bai tuna fa da cewa bai yi wankan janaba ba.
Eh.
Sai aka ce to da zai yi wankan juma'an nan shi kenan ya maye masa gurbin wancan wankan janaba ɗin ko da bai ambace shi ba.
Ɗauke ma wancan sauran.
To wasu suka ce a da dai ya tuno shi ya hallaro da cewa zai yi wannan wankan na juma'a kuma tare da wancan wankan janaba da ya manta, suka ce da shi ne.
Da shi.
To shi kenan ya, amma tun da bai tuno shi ba, wasu suka ce bai maye masa.
Zai wata sai ya koma ya yi shi.
Yawwa, dole sai ya koma ya yi wancan. Ala ayyi halin in mutum zai so ya ihtiyadi akan mas'ala ɗin sai ya bari ɗin, ko da ya zo yin wanka to yana iya niyya, yana iya a ransa tunanin cewa to tana iya yiwa ya manta wani wanka na janaba.
Eh. Mhm.
To don haka a wannan wankan da zai na mustahabbi, to bari ya ƙudurci cewa hatta wankan da ake bin sa fi dhimma, niyyatu ma fi dhimma.
Mm.
Ai wannan babin ƙofar a buɗe take.
Mhm. Eh, na'am.
Ma'ana mutum zai yi wanka yanzu na wani mustahabbi, to sai ya ƙudurci cewa to a tana iya yiwa misalin ana bi na wani wanka duk da ban tabbatar da shi ba, kaga babu wani wanka a kaina, amma ya ni ƙudurci to ma fi dhimma, idan akwai wani abu a dhimma a kansa da ya hau kansa na wanka wanda ya manta bai ba, to wannan wankan ya yi da niyyar ma fi dhimma abin da ke kansa, to wannan zai iya warware masa matsala.
Mhm. Wani bashin wanka. To. Eh. Hmm. Na'am. Mhm.
Na'am.
Na'am.
Da haka kaga a nan wanda ya wannan kwanaki ɗin bai yi wanka ba, to kaga zai zama na fayajibu alaihi qada'u sawmi tilka al-ayyami duna al-kaffarati.
Eh. Ya rama azumin muka. To, Allahu akbar.
Ya wana wajaba a gare shi ya biya azumin, ya rama azumin waɗannan kwanaki, amma babu kaffara a kansa.
Na'am.
Ka gani ko?
Ina ji ma.
To sannan kuma akwai mas'ala cewa Allah subhanahu wata'ala a Ƙur'ani dama ai ya gaya mana, ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr.
To. Ƙwarai.
Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layli.
Na'am.
Allah ya ce ku ci ku sha har sai wato dare alfijir ya keto muku.
Mhm.
Shine al-khayt al-abyad, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswadi min al-fajr.
Mm. Mhm. Mhm.
Ma'ana har sai alfijir ya keto muku.
Mhm.
Ko yawwa, sai aka ce to idan daga wannan lokacin in alfijir ya keto, thumma atimmu siyama ila al-layl, sai ku cika azumin ku zuwa dare.
Wancan duk alamomi ne kenan aka ambata. Mhm. To.
Ma'ana yanzu yajuzu al-ityanu bil muftirati ma dama lam yahsal lahu al-yaqinu bi tulu'il fajr.
Mhm.
Yana halatta ga mutum ya aikata duk abin da aka ce ba za a aikata ba da rana, mutuƙar bai sami yaƙinin cewa alfijir ya keto ba.
Mhm. Mhm.
Ma'ana daga lokacin da aka sha ruwa ko to ai kaga duk waɗannan abubuwan da aka ce an hana da rana ne aka hana su, ko da rana ne aka hana su, ko amma ban da ƙarya a jingina ta ga Allah da manzon Allah ko ɗaya daga cikin imamai.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Eh, ƙwarai. Mhm. Eh, sosai ma. An yi karatu, dogon karatu. Ƙwarai.
A ita wannan ƙarya ala ayyi halin, ala kulli halin, ita wannan ƙarya haramun ce.
Mhm. Mhm. Ita tana nan rubuce a.
Ko ita tana nan a ƙaryarta, amma tunda ba da rana yayi ba, da daddare yayi, azuminsa bai karye ba.
Eh. Mhm. Mm.
Yaushe take karya azumi?
Mhm.
Idan yayi ta da rana.
To kuma yana tare da azumi.
Yawa, amma zunubi wato tana da ita ƙarya a cikin watan Ramadana, a ƙarya a jingina ga Allah ko manzon Allah ko ɗaya daga cikin imamai ko annabawa, da dai bisa yadda aka yi bayani, ai abu biyu ne a cikinta.
Eh. Mhm. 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 Mm. Eh.
Akwai alhukumul wad'i, cewa yanzu wada'an wannan azumin naka ya lalace saboda yin waccan ƙarya.
Mhm. Mhm.
Akwai kuma alhukumul takalifi, ka aikata zunubi, ka ɗaukar wa kanka nauyi na zunubi na yin wannan ƙaryar da kai.
Mhm. Eh. Na'am. Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
To saboda haka a nan sai aka ce ita wannan ƙarya da mutum zai yi ta da daddare, kaga yanzu babu wancan alhukumul wad'i ɗin, yadda yin da azuminsa zai karye.
Mhm. To.
Tunda da daddare ba a cikin azumi ya yi ta ba, ba a cikin ma'an daren na watan Ramadana ne, amma ba da wunin azumi ya yi, ko ba haka ba ne?
Na'am. To. Da dare ne ya fesa ta. Mhm. Mhm.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, zunubin yana nan na yin wannan ƙaryar har sai ya tuba ya janye wannan ƙaryar tasa, ko ya yi taubatan nasuha, sai a yafe masa wannan zunubin.
Mm. Allah. Eh, to.
Wa illa in bai haka ba, kaga Wannan Yawwa, yana nan a kansa.
Rubutun da zunubin yana nan. Inna lillahi.
Ka gani? To sai aka ce to sauran muftirat, abubuwan da suke karya azumi, ay yajuzul ityanu biha, ya halatta ga mutum ya aikata su daga lokacin da aka yi magariba har lokacin da mutum ya samu yaƙinin cewa yanzu alfijir ya keto.
Wannan mudda ɗin da an baya dama.
Yawwa, da zaran mutum ya sami yaƙinin alfijir ya keto, to yanzu kuma bai halatta a gare shi ya aikata wani abu wanda ke karya azumi ba.
Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai.
To ba laifi.
Allah biya.
Insha Allah.
Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To babu laifi insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, muna fatan za ku ɗan sarara. Da zarar mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan kuna kasance tare da mu insha Allah. To za mu koma wajen malam insha Allah domin ci gaba da wannan shiyan wurare waɗanda malam yake ambata mana cewa idan mutum ya yi su a cikin azumi to sai ya yi ramuwa ba tare da kafara ba. To za mu koma wajen malam domin jin waɗannan abubuwa ɗin. Malam, insha Allah.
Na'am. To Malam Abdullahi, kaga muna jero gurare ne waɗanda cewa mutum zai yi ramuwa amma babu kafara. Ko? To mun faɗi wata magana wacce zai zamanto a kanta akwai wato mas'aloli a ƙarƙashinta.
To. To.
Mas'alar da muka faɗa shine cewa idan mutum bai sami yaƙinin cewa alfijir ya keto ba, to ya halatta a gare shi.
Bai samu tabbaci ba na.
Bai samu tabbaci, shine yaƙini.
Ahsant.
Ko bai samu tabbacin cewa alfijir ya keto ba, to ya samu ya aikata duk abin da yake karya azumi.
To.
Tunda ai menene, yaushe ne aka hana shi? A lokacin da ya zamanto alfijir ya keto.
Eh, ƙwarai.
To amma shine sai waɗannan mas'alolin sai suka zo. Aka ce to, idza ata bil muftiri duna an yafhasa.
To. To.
Yanzu mutum an ce maka sai ka sami yaƙini za ka wa kulu washrabu ɗin nan hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl.
Ya ci gaba da shaƙatawa. Allah gata malam. Na'am.
Ya amfani da wannan.
To.
Amma sai ya zamanto yanzu da ya sha ruwa ya kwanta bacci ya tashi ya san alfijir bai keto ba, bai sami yaƙini da ketowa alfijir ba.
Eh.
Amma kuma ata bi muftirin fi sahri shahr ramadana, ata bil muftiri duna an yafhasa hal tala al-fajr am la. Da aka ce za ka ci ka sha har sai ka sami yaƙini alfijir ya keto, ba ana nufin kawai ka zauna kai ta ci kai ta sha kai ta aikata abin da yake karya azumi ba.
Gata malam. Eh.
Shikenan an magana ka ce ai ban sami yaƙini, ban sami tabbacin keto alfijir ba.
Bai ga alama ba.
Aka ce ba haka ake nufi ba.
Gata malam.
Abin da ake nufi shine yaushe ne za ka ce yanzu kana da tabbacin alfijir bai keto ba, kana da yaƙinin alfijir bai keto ba, yajibul fahsu, dole ne sai an yi bincike.
To. Wato sai an nemi a gane cewa
Yauwa, sai mutum ya duba ya bincike ya gano haƙiƙanin shin wai yanzu daren ne bai ƙare ba.
ba wai haka nan ba. Eh.
Tana iya mutum ya farka gari da duhu-duhu misali, ko wani girgije-girgije ko wani hadari-hadari ne, ko ba haka ba, sai ya kare mutum ba zai ga nau'in wato ka gani ko?
Eh, an waye gari sosai. Ana samun canjin yanayi. Eh. Tunda akwai duhu zai ci gaba da abubuwa. Eh.
Don haka sai ya ce aha, ai har yanzu dare ne, ba ma hasken asuba, ba ma hasken alfijir. Shikenan aka ce a'a, ba shikenan sai ka kama ci ka sha ka yi abin da kake so ba.
Gata malam. Eh.
Aka ce yajibu alaikal fahsu, ya wajaba a gare ka kai bincike cewa hal tsala alfajru am la, shin alfijir ya keto ko bai keto ba.
Na'am.
Ka gani? To shikenan aka ce thumma bayan yayi bincike tabayyana annahu tala.
Eh.
Sai aka ce to a abin da ake so aka ce wanda ya riga ya aikata abin da ke karya azumi ba tare da ya yi bincike ba, ko ba tare da ya yi bincike ba, ko ya farka kusa da asuba sai yake ganin ai duhu duhu akwai lokaci, sai ya ci gaba da aikata abin da zai karya azumi, ci ne, sha ne, wani abin ne daban.
To. To ba tare ya Allah. Eh, ya ci gaba da cin abinci. To na'am.
Ko to bayan ya aikata haka Tabayyana annahu tala al-fajr, sai ta bayyana gare shi cewa fa alfijir ya keto fa.
Eh. A wannan lokacin da yake.
A wannan lokacin da yake ganin alfijir bai keto ba, bincike ne bai yi ba, ɗan duhu duhun da ya gani ba na dare ba ne.
Inna lillahi. Eh. Inna lillahi.
Ko so sai aka ce a nan fa yajibu alaihi qada'u sawmi dhalika al-yawm, yana wajaba a gare shi ya rama azumin wannan rana.
To. Mhm. Ba'ad.
Ka gani?
Mhm.
Kaga ɗaya na abu na ɗaya kenan.
Eh.
Aka ce ba zai kafara ba, amma ba zai kafara ba.
Allahu akbar. Kai, ya samu sauƙi.
Kaga a nan saboda sakaci ne yayi.
Ya Allah. Inna lillahi, sakaci ne.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Na'am, watakila wallahu alim, wala Allah ba a yi masa hukunci da cewa sai ya yi kafara ba.
Eh.
A'a, ba wai ganganci yayi da nufin cewa eh yana nufin zai karya azumi ba.
A shi yasa aka ɗan sassauta masa.
Wallahu alim, la'allahu hakaza, amma ba mu sani ba.
Eh, na'am. Mhm.
Ko?
Wai lalle ya kuru, ya kuru.
To, ka gani? Yawwa, amma sai aka ce amma law fa'ala dhalika ba'da al-fahsi wa husul al-ilmi bi adami tulu' al-fajr.
Mhm. Eh.
Amma da zai zama lokacin da ya aikata abin da ke karya azumin nan ba da kai ba, sai da ya tafi ya bincika.
Mm.
Misali, yana da wani agogo wanda yake saitacce, ko wayarsa tana yana da saiti.
To. To.
Ai abu ne a yanzu uqala'iyyan, ai abubuwa ne da ake dogara da su.
Eh, sosai. Eh, sosai.
Yanzu uqala'iyyan idan kana da agogo ko kana da waya ko kana iya dogara da su.
Mhm. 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 Na'am.
Misali cewa ka san yanzu ƙarfe kaza ne zai yi menene za a yi sallah.
Mm. Mm.
To kuma sai kai sa alam, kai seti za a yi kiran sallah, sai kai setin nan daidai kuma ka saba yin haka, ko ba haka ba ne?
Ko za a kira, za a kira sallah. Na'am. Eh.
Ai akan takan faru haka.
Mhm. Eh, sosai haka yake.
Wala Allah, wala Allah lokacin da ya farka watakila ya duba ya ga agogon nasa bai canza, alam ɗin bai buga ba.
Kusan mafi yawa ma da shi ake. Mhm. Ko ya saki lokaci.
Ka gani ko kuma sai daga baya ta bayyana wala Allah kuskure wajen abin, wajen daidaitawa ɗin, ko ba haka ba ne?
Gata malam. Mhm. Eh, wajen daidaita lokaci. Mhm. Eh.
Ko kuma a'a matsala ita na'urar ta samu matsala ba ta buga ba lokacin da ko a wani yanayi take dai wanda dai bai ji ba misali.
Mm, sosai. Kwal eh. Mhm. Mhm, mhm.
Ko kuma ta mutu ma ba caji, ya ɗauka tana da caji, ashe sanda ya bar wayar.
Ya ina yana ta jira.
Ka gani? Ai misali muna magana akan hanya uqala'iyya cewa waɗannan wasu hanyoyi ne waɗanda mutane suna yarda da wannan.
Ya Allah. Mm.
Oh Allah sarki, alam ya sa, ashe bisa kuskure ya sa alam ɗin kuma ya saba sa shi daidai.
Eh. Ko yana jiran ya ji kiran sallah bai ji komai ba.
Ka gani? Ko kuma akwai wani masallaci da ya dogara, ko kuma akwai wani masallaci da ya dogara da su, su kuma daman an riga ya fahimce su suna da kula da lokaci.
Ladani bai hito da sauri. Eh. Eh.
Lokacin da alfijir ɗin ne yake ketowa sannan suke kiran sallah. An samu nutsuwa da su.
Eh, Mhm.
Wannan ma hanya ce uqala'iyya.
Eh.
Haka ne? Ko kuma watakila akwai wata kalanda, wannan kalandar daga wata cibiya ce, amintacciyar cibiya take fitowa wacce ana faɗan lokutan sallah kuma an aminta da ita cewa daidai suke faɗa.
Mm, ƙwarai. Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Ko amma ko dai shi ne ya kalla sai ya kuskure bai karanta daidai ba.
Mm.
Misali fa nake kawo, ta ya za a iya zama ya yi bincike?
Mhm, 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 mhm. Wani dai alama dai wanda zai bashi.
Ko kaga ya yi bincike, bayan ya yi bincike ma'ana ya biyo hanyoyi uqala'iyya waɗanda mutane a matsayinsu na mutane in ka ce ga wannan abin da ya za a ce eh yana da uzuri.
Eh.
Allah sarki ya duba ne amma ba daidai ba, ko kuma tana iya ma ita kalanda ce bugun ne ma bai fito sosai ba, ko sun ma yi kuskure, domin su ma ai ba masumai ba ne, za su iya kuskure.
Mm. Mm. Eh, sosai ƙwarai haka yake.
Ko to aka ce idan bayan ya yi bincike ne sai kuma ya fahimci cewa ashe lokacin da ya aikata wannan abin da ke karya azumi alfijir ya riga ya keto.
Mhm. To. Lokaci bai. Ya Allah.
To shine sai aka ce to idan bayan ya yi bincike ne ɗin, thumma tabayyana annahu kana tali'an, ay kana al-fajru tali'an, sai bayan ya yi bincike ya aikata abin da ke karya azumi sai ya bayyana gare shi fa ashe alfijir ɗin nan ya keto.
Ya Allah. Na'am. Mhm.
To aka ce fala yajibu alaihi alqada'u, baya wajaba gare shi ya rama azumi.
To. Allah.
Ai ba ganganci ba, bai yi ta'ammud ba.
Eh, sosai. Kuma ya, ya bincika kuma.
Haka ne ko?
Mhm, mhm.
Yawwa, ya yi bincike ya sauke wazifarsa.
Mm. Mm.
Kaji wannan kenan.
Allah.
To a mas'ala ta gaba, ko a mas'ala ta gaba sai ake cewa wancan wajen yin sahur ne.
To. Mhm.
To yanzu an yi sahur, wajen shan ruwa.
To. Mhm.
Idza hasala lahu al-yaqinu bil maghribi fi nahari shahri ramadana bisababi dhulmati aw akhbarahu al-mukhbir kenan bil maghribi, ko Aw akhbarahu bil maghribi man khabaruhum hujjatun shar'iyyatun fa afdara.
Mhm. To. Mhm. To ba kowa ba kenan.
Eh, aka ce idan idza hasala lahu al-yaqinu bil maghribi, idan ya sami yaqini cewa fa yanzu magariba ta yi, lokacin buɗe baki yayi, ko a wannan Ramadan sai ya sami yaqini cewa yanzu lokacin buɗe baki yayi, amma a wannan lokacin fa yanayin garin akwai duhu, tana iya hadari ne ko limshi ne, ko sai ya zama ya sami yaƙinin cewa fa yanzu wato magariba ta yi.
To.
A ko kuma wani ne akhbarahu bil maghribi man khabaruhum hujja shar'an aw shar'iyya, wasu waɗanda labarinsu in suka bayar a shari'a ana ɗaukansa hujja ne. Kamar wa? Kamar a ce shaidu adalai guda biyu su ce masa ai magariba ta yi.
Kabar thiqa.
Ya san su shaidu ne adalai guda biyu, kuma ya san su suna da masaniya akan irin wannan yanayi. Mun ce ba mujarradin adali ba, adali kadai bai san wannan al'amarin bai ba da shaida akan abin da bai sani ba. Da adalcin mutum in ya zo gaban kotu misali zai ba da shaida, amma wannan shaidar da zai bayar bai san abin da aka yi ba.
A nan ba mahallin ta
A kaga ba mahallin, yanzu ya zo faɗar abin da ba shi bai sani ba.
To eh, shaidar zur kenan.
A yanzu shaida ne zai baka cewa ai magariba ta yi, amma ba shi da masaniya akan wannan yanayi, idan da duhu, idan da limshi, ko idan da hadara hadara, akwai girgije girgije, ga yadda magariba take kasancewa.
Inna lillahi. Ta.
A'a, kawai da kai zo ya abin nan, kaga komai zaman sa adali a nan ba shi da ma'ana, ba shi da masaniya akan waɗannan abubuwa.
La mahalla lahu.
Ko to saboda haka yanzu da ma mu kaddara wasu mutanen kirki guda biyu kuma masana ta irin wannan yanayi sai su gaya wa mutum ce a ai fa ai magariba ta yi, magariba ta yi, lokacin shan ruwa ya yi. Sai aka ce to a nan kaga a shari'ance su hujja ne shari'a, labarin da suka bayar hujja ce shari'a, za a iya amfani da ita
Saboda suna da masaniya.
Saboda suna da masaniya.
Na'am.
Adalai ne kuma suna da masaniya akan abu.
Bi kenan.
Ko kuma a'a wani masani ne, thiƙa ne, amma shi masani ne akan abu.
To. Akan wannan fanni.
Masani ne, falaki ne misali, wani falaki ne, a ce ai ƙarfe kaza ne, ai lokaci, ai yanzu ai lokaci, ai in ka ga limshi irin yanayi kaza yanayi kaza, ai shi kenan. Kaga waɗannan su ma hanyoyi ne uqala'iyya waɗanda shari'a tana karɓar su.
Na'am.
To sai aka ce idan ya zamanto irin haka, ko sun ba shi shaida ta shari'a, ko hasala lahu al-yaqinu bil maghribi fi nahari shahri ramadana, ya sami yaƙinin cewa magariba ta yi a wannan wuni na watan Ramadana, amma saboda menene? Saboda yanayin limshi, duhu duhu, baki baki da aka samu, duhu da aka samu, ko wani wanda za a iya dogaro da maganarsa a shari'a ya bashi labari, sai ya karya azumi, ya sha ruwa.
Ba dai sadi haka nan ba kenan.
Sai ya sha ruwa.
To na'am.
Thumma tabayyana baqa'un nahari. Sannan bayan ya sha ruwa sai ta tabbata fa magariban nan ba ta yi ba fa.
To ya Allah.
Ya bayyana gare shi cewa magariba ba ta yi ba, har yanzu wuni bai tafi ba. Aka ce fa yajibu alaihi qada'u sawmi dhalika al-yawm, yana wajaba a gare shi ya rama azumin wannan rana.
To. Allahu.
Malam baka tambaye ni ba.
Shi ma an sassa
A can a lokacin alfijir cewa aka yi idan ya yi tsammanin alfijir ya keto bayan ya yi fahas, bayan ya yi bincike, amma sai ta bayyana gare shi bayan ya aikata abin da ke karya azumi, sai ta bayyana gare shi ashe alfijir ya keto. Ya yi bincike cewa alfijir bai keto ba, sai ya aikata abin da ke karya azumi, sai ta bayyana gare shi ashe alfijir ya keto.
Bai keto ba, sai ta bayyana kuma. Eh, ƙwarai.
Sai aka ce me?
Eh, rama.
Aka ce ba zai rama ba. Haka suka faɗa.
Ba zai rama ba?
Eh, haka suka faɗa. Haka muka karanta yanzu ba daɗewa, Malam Abdullahi. Kaga haka muka karanta ba daɗewa. Ka gani? Aka ce idan amma law fa'ala dhalika ba'da al-fahsi wa husul al-ilmi bi adami tulu'i al-fajr thumma tabayyana lahu annahu kana tali'an fala yajibu alayhi al-qada'u. Ta wajen alfijir sai aka ce idan ya yi bincike sai ya ga alfijir bai keto ba, sai ya aikata abin da ke karya azumi, Sai aka ce to a nan sai bayan ya aikata sai ta bayyana gare shi ashe alfijir ya keto, aka ce ba zai rama ba.
Eh.
Amma a nan a wajen faɗuwar rana sai aka ce idan ya yi bincike ya sakamakon akwai duhu sai ya yi bincike, ko ba haka ba ne, ya tabbatar da cewa rana ta faɗi, magariba ta yi, ko wani wanda a shari'a ake yadda da maganarsa ya ba shi labarin cewa ai yanzu
Mhm. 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 Ya karɓi labari. Mhm. Eh. Mhm. Magariba ta yi. Mhm.
magariba ta yi, sai ya sha ruwa, sai kuma ta bayyana fa ashe magariban nan ba ta yi ba.
Mhm. To.
Sai aka ce a nan zai rama, yajibu alaihi qada'u sawmi dhalika al-yawm, ya wajaba a gare shi ya rama azumin wannan rana. Me yasa?
Mm. Abin ya sha bamban kenan.
Me yasa can amsa wadiha ce?
Mm. Eh, algatu ma.
Eh, amsa wadiha ce.
Kenan ba a ƙiyasi ba ya aiki. Mhm.
Barakallahu fika.
Gatu malam.
Ai muna da ka'ida ta istishab.
Eh. Mhm.
Wannan istishab ne ya aiki ana.
Eh, na'am.
Ai a can a asuba, domin a asuba lokacin da ya ɗauko bai sami yaƙinin ganin wata ba, ai yana cikin halaccin ci da sha.
Mhm. Mhm. Mm. Eh, kuma ya yi bincike bai ga abin da yake yanayin da sosai.
Don haka ya yi bincike bai ga akasin wannan yaƙininsa ba. Don haka a nan daman ya halatta gare shi ya ci da sha, bai sami yaƙinin menene ba, cewa ke alfijir ya keto ba.
Ya ci gaba da ci da shi. Mhm. Cewa
Don haka daman yana cikin halaccin ci da sha.
sosai ƙwarai ƙwarai.
Don haka haramcin ci da sha yana da buƙatar dalili, kuma dalili bai tabbata gare shi ba. Sai aka ce ba zai rama ba, istishaban.
Allahu ƙwarai. Eh eh sosai.
Ko yawwa, akasin haka kuma yanzu a nan ɓangaren faɗuwar rana, ɓangaren magariba, ai daman yana cikin haramcin aikata abin da ya karya azumi.
Saboda yanayin halar da ya taho cikin ta yake ta tafiya. Eh to. Mhm. Mhm.
Don haka yanzu bai halatta gare shi ya sha wani abu ba ko ya aikata wani abu da ke karya azumi har sai ya samu yaƙini da menene, da cewa yanzu magariba ta yi.
Eh ƙwarai. Da eh.
Haka ne ko?
Mhm.
To yanzu yana cikin wannan haramcin na aikata abin da ke karya azumi tunda bai sami yaƙinin magariba ba.
To.
Gayatuhu wani abu ne mai kama da yaƙini ya zo, amma ashe ta bayyana ba yaƙinin ba ne.
Yazo inna lillahi.
Don haka wannan wajabcin kamewar nasa yana nan. Sai aka ce zai rama. Amma da bisa ganganci yayi, da ya menene, ga yayi kafara.
Gafarta malam, a nan kabar thiƙa bai yi aiki ba kenan.
Ai ta bayyana kuskuren kabarin thiqa din.
To.
Ai bayan ya gaya masa sai ya yadda. Da ya yadda kuma sai ta bayyana kuskure ne.
Eh da tunda shi ma an ce dama a karɓa daga gare shi.
Ai ya karɓa.
Eh.
Kabarin thiqa yayi aiki, amma da ya karɓa sai menene?
Sai ta bayyana kuskure.
Sai ta bayyana kuskure ne. Ko bayyana ce ta gaya masa, shaidu guda biyu ne suka gaya masa, sai ta bayyana kuskure ne.
Eh.
Ko?
Mhm.
Sai ta bayyana kuskure ne.
Yanzu sai ya koma.
Yawwa, sai aka ce to a nan zai rama.
To.
Ka gani ko?
Gafarta malam.
Ka gani?
Kenan abu akwai buƙatar taka tsantsan, eh ta yaɗi a ƙasar nan ɓangaren.
Akwai buƙatar bibiya. Yawwa. To a nan kuma ci gaba da wannan magana aka ce wancan yaƙini muka yi magana cewa ya sami yaƙini.
Na'am. Eh. Eh, ba alfijir bai keto.
A maganganun da muka yi na biyu, ya sami yaƙinin alfijir bai keto ba, sai ta bayyana ya keto.
Mhm. Eh, haka ne.
Ya sami yaƙinin magariba ta yi, sai ta bayyana ba ta yi ba.
Mhm.
To yanzu kuma zannu.
Mm. To.
Idza zanna bi dukhulil layli bi sababil ghuyumi fa aftara.
To.
Idan mutum ya yi zaton cewa ai alfijir dare ya shiga saboda akwai hadari.
Eh.
A bambance magana, can mun ce yaƙini ya samu, nan kuma fa zannu yake da shi.
Yaƙini ya samu alfijir nan zato yake da shi.
Ko?
Mm.
To sai ya zamanto wannan zaton da shi ya amfani, fa afṭara, sai ya sha ruwa.
Ya kwashe ruwa. Mhm. Ya Allah.
Thumma tabayyana baqa'un nahari, sai ta bayyana cewa kuma ai har yanzu wuni yana nan bai tafi ba, dare bai shiga ba.
Inna lillahi.
Ko?
Da rana ne. Mhm.
Yawwa, sai aka ce fala yajibu alaihi qada'u sawmi dhalika al-yawm.
Mhm. Aha.
Yawwa, bai wajaba a gare shi a afwan wannan mas'ala idan zanna bi dukhulil layl. A ba wannan mas'alar da nake so na karanta malam.
To.
Na ba wannan mas'alar nake so na karanta ta ba.
Mhm.
Na'am. Na'am. Yawwa, to mas'alar da zan karanta shi shine.
Mhm.
Na'am. Ake cewa idza jaza al-iftaru aw wajaba li sababin ma.
To.
Idan ya zamanto cewa ya halatta ga mutum ko ya karya azuminsa Saboda wani dalili, saboda wani sababi da shari'a ta yadda da shi.
Mhm. To.
Kamar me? Kama law ukriha ala al-iftari.
Eh.
Kamar misali a zo a ce masa, mun yi magana akan ikrah a baya.
Eh sosai.
An zo an ce an tursasa masa, an ce sai ya karya azumin nan. Ko aw alqa bi nafsihi fil ma'i li inqadhi ghariqin.
Mhm. Eh.
Ko kuma ai an ce mai azumi ba zai irtimasi ba, ba zai nutsar da kansa a cikin ruwa ba.
Eh sosai.
Amma hakan nan kawai sai ya ga wani ya faɗa ruwa yana neman halaka.
Wani. Mhm. Ya Allah.
Kaga a nan ba wata wata menene dan kada ya karya azumi ba zai bar rai
Zai ce to zai ta kenan. Eh, zai ce a ai an hana.
ya mutu ba, ba zai bar mutum ya mutu ba.
To.
Kai ko da dabba ce kuwa, gariƙin ko da dabba ce yana cikin azumin nan.
Eh. Na'am. Mhm.
Akwai wata shekara da wani ya mana tambaya, ya ce wai suna da wasu maƙota kiristoci,
Eh. Mhm. To.
sukan ɗan je su ɗan ɗebo ruwa ne da ko su ko wani abu, sai kirista ta faɗa cikin ruwa.
Mhm.
Sai wasu suke cewa to suna cikin azumi kuma yanzu a makarantar Ahlul Baiti an ce mai azumi ba zai nutsar da kansa a cikin ruwa ba.
Eh.
Don haka shi dai sai yake ganin cewa kai babu yadda za a yi a ce a ƙyale mutum ya mutu.
Wurin ceto ta kuma. Eh.
Hakan nan ko da ba musulmi ba ne ana zaune lafiya da mutane.
Eh.
Ya ce nan da nan sai ya tsalle ya iya ruwa ya shiga cikin ruwan nan ya ceto ta.
Mhm.
Sai ya bugo ya tambaya maka ce ahsanta suna'a, abin da kai ya yi kyau.
Allahu akbar. Eh. Allahu akbar. Na'am. Ya aiki mai kyau.
Menene?
Mhm.
Cewa irin waɗannan mawarid na ceton rai ko to wannan karya azumin ya fi sauƙi akan a ƙyale wancan rai ya halaka, ko da kwa dabba ce ko mutum ne ba musulmi ba, mutanen da ake zaune da su.
Eh. Mhm. Mm. Allahu akbar. Ya halaka. Eh. Na'am. Allah. Mhm. Halitta Allah ce. Mhm.
Yawwa, ka gani?
Mhm.
To saboda haka to aka nan ya halatta ka shiga ruwan, ai uzuri ne na shari'a.
Insaniya. Mm. Ƙwarai.
Amma hukunci biyu muke da shi a nan.
Mm.
Hukunci na ɗaya muna da alhukumul wad'i, kuma muna da alhukumul taklifi.
An samu tazahu. To. Na'am.
Me alhukumul wad'i? Shine yadda zai nuna ma shin yanzu da ka shiga cikin ruwan nan azumin naka ya karye ko bai karye ba.
Mm. Mhm.
Kaga alhukumul wad'i kenan.
Eh, wad'iha.
Alhukumul taklifi kuma da ka shiga ruwan nan kana azumin ka aikata sabo ko baka aikata sabo ba.
Mhm. Mm.
Sai aka ce to nan alhukumul taklifi ya ɗauke maka cewa yanzu rufi'atil ma'asiya, an ɗauke sabo, yanzu babu zambo a cikin wannan da ka shiga ruwan nan.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Kai balma idan ceton rai ne yana iya zama ci gaba da azumin ka baka karya shi ta shiga ruwan nan ba shine laifi.
Mm. Mhm. Eh.
Ta tabbata cewa kai ne kaɗai za ka ceci wannan ran.
Eh.
Rashin
Inna lillahi.
shigarka ruwan nan zai janyo wannan ran ya halaka. To ka aikata sabo ba ƙarami ba, mai girma.
Inna lillahi.
Ko mutum ya aikata sabo wanda yake mai girma.
Eh. Za ka iya taimakawa. Eh.
Saboda haka a nan wajibi ne ka ma shiga wannan ruwan in dai ka iya kai ma.
Mm.
Ba kuma a ce shi kenan ko baka iya ba ka bi shi ku faɗa ku mutu tare.
A bishart. A yaro bai ɗaukar yaro ake ca.
Ba haka aka ce ba. Ka gani ko?
Ka ai irin wannan. Mhm.
Yauwa, a'a, wajibi ne ka shiga ruwan ka fiddo shi idan ka iya, ka ceto shi ko da kwa dabba ce.
To bishart. Eh. To.
Ka gani?
Na'am.
Yauwa. To sai aka ce a nan alhukumul wad'i, hukunci na lalacewa azumi yana nan, azuminka ya lalace.
Mhm. Mm.
Amma sakamakon ai ba sabo kai ba, azumin nan naka da ya karye babu kafara na farko, sannan kuma baka aikata sabo ba abin da kai.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ka ma samu lada na ceton rai.
Mhm.
Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a.
Mm. بغير نفس أو فساد. يا الله. يا يا الله.
A ce wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a.
فكأنما. To Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ya Allah.
Yanzu kai ka samu ladan raya al'umma baki ɗaya.
Allahu akbar.
Al'amarin musulunci ai yana da sauƙi.
Inna lillahi. Gaskiya.
Haka ne ko?
Mhm.
Yawwa. To nan kuma akwai magana ita ma.
To. Mhm.
Dai duk muna magana ne akan guraren da mutum azuminsa ya karye amma babu kafara sai dai ramuwa.
Kafa. Na'am.
Daga cikin guraren akwai an ce mutum lokacin da ake yin alwala, ai mustahabbi ne, yana daga cikin mustahabbat al-madmadatu, mutum ya kuskure bakinsa.
To. Eh. Eh.
Ko?
Mhm.
Shine mutum ya zuba ruwa ya kuskura Ya zubar. Aka ce ana so mutum ya haka ko?
To.
To ɗaya kenan. To sai aka ce idza tamadmada as-sa'imu athna al-wudu'i.
To.
Ko idan mutum yayi wannan kuskura baki ɗin lokacin da yake alwala.
To.
Saboda ai mustahabbi ne.
Eh.
Ma'al itmi'inani bi adam ibtila'il ma. Yana da nutsuwar cewa fa ba zai haɗiye ruwan nan ba. Ai an saba kawai ka zuba ruwa kurkurkur ka zuba ka zuba, ai ba haɗewa ba kenan, ba haɗewa ake ba. Ko shine sai aka ce amma ki fasabaqahu ila al-jawfi duna ikhtiyar. Sai wannan ruwan ya shige masa ciki.
Ya Allah. Ya yi tazarci.
Ya haɗe ba tare da ya sani ba, ba tare da ya nufin haka ba. Kawai jiya wuf ruwan nan ya shige masa. To sai aka ce, to aka ce ɗayan biyu ne.
To.
Imma an yakuna zalikal wudu'u wajiban fa sawmuhu sahih. Aw imma an menene aka ce akwai wata mas'ala nan a tsakanin fuqaha'u cewa ko da yaushe mutum mustahabbi ne ana son yi alwala.
An rabbaɗa abin kenan.
Alwala mustahab ce.
Eh, sosai.
Ko tana da ma'anoni, tana da fa'idoji daban-daban zama cikin alwala. Daga ciki akwai dafa'i, daga ciki akwai kaza, akwai fa'idoji daban-daban. To sai aka ce amma akwai alwala ta wajibi. Ita alwala ta wajibi shine sanda za ka yi sallah in ba ka da alwala to wajibi ne ka yi alwala. Wannan alwalar da ka yi ta dan sallan nan to wajibi, ita wajibi ce kenan.
To.
Amma sai aka ce na'am, shin wanda ya alwalan mustahabbi a can ya yi ta ne don ya zauna cikin ɗahara, cikin tsarki, cikin alwala, tunda mustahabbi ne? Sai aka ce eh, wannan alwalar duk da ta mustahabbi ce, to kuma zai iya yin sallar wajibi da ita. Ko To nan sai aka ce a to bambanci guda biyu.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan alwalar da mutum ya zo zai yi ta ta yin sallah, ta yin sallar wajibi, sai aka ce idan ita ce yake yi, ko to sai ruwan ya shige masa ba tare da ya yi nufin haka ba, a'a, ruwan ne ya kubuce masa ya shige, sai aka ce to a nan babu ramuwa ba kafara, azumin sa ya inganta.
Ruwa ya kubce mishi, To. wajibi. To. Ahsantum.
Amma da zai zama wannan alwalar ta mustahabbi ce kamar yadda muka faɗa, a yanzu kawai ya ji bari ya je alwalan mustahabbi, ko kuma a'a ba dan alwala ba ne ma, ya je ne ma yana dan kuskure bakinsa dan ya ji dama dama, Sai ruwan nan kawai sai wuf ya shige masa cikin makogaro, shine sai aka ce to a nan fal ahwat wujuban qada'u sawmi dhalika al-yawm, a wajen sayyid qa'id kenan, ihtiyadi yayi, yace ihtiyadi na wajibi, to mutum ya rama azumin wannan rana.
Na'am. To. Ba laifi malam.
Na'am.
Malam muna godiya sosai.
To babu laifi.
Lokaci ya saki na tafiya hutu.
Na'am, to masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayowa na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, muna dawo insha Allah. Yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. To akramakallah, bisa duka alamu lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma.
Na'am. To Malam Abdullahi, idan baka manta ba, Akwai bashi da ake bin mu na magana akan auren misyari.
Eh, ƙwarai.
Ko wanda aka yi mana tambaya akan Auren mutu'a da kuma na misyari.
bambanci da sosai. Sosai.
Muka ce abin mamaki, al'ummar musulmi saboda ƙiyayya da wasu sai ake rufe ido.
To.
Sai ya zamanto ga auren misyari wanda ya zamanto ba shi da tushe a cikin addini, amma malaman nan suka yi fitu-fitu, suka ƙeƙashe, suka ce ya halatta.
Suka yi shiru.
Amma auren mutu'a da yake ga sahabbai yadda muka ji mun karanto, Allah ƙalli sahabi nawa muka faɗa. Mun faɗi sahabi ya kai guda biyar. Daga ciki har akwai Asma'u ya Abubakar, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai shi kansa Muawiya, haka ne, akwai Jabir bin Abdullah,
Sa'id bin Sa'id Khudri,
Abu Sa'id. Mun faɗi wajen guda shida banda tabi'ai da waye wanda sun tafi akan halaccin auren mutu'a shekaru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kuma hanin da Khalifa Umar dan Khattab yayi, su ba su hannu da wannan ba, sun tafi akan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko to dan
menene ko shi yasa kenan aka samu saɓani?
Yawwa, shine ai abin da muka yi bayani. Muka ce da bisa adalci sai ku ce an yi saɓani. Wannan saɓanin kuma ya samo asali tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai. Don haka in ka jefa wa ne yanzu bata, in mutum ya auren mutu'a ka jefa masa bata, to ka jefi sahabbai da bata.
Inna lillahi.
Haka ne, ko ka jefi tabi'ai Ka gani?
sosai.
Sai muka ce to amma abin mamaki kuma ga wani aure wai shi sunansa auren misyar.
To ga ta mana.
An nuna mana wannan sai mu je meye tushen wannan aure, sai muka ga kuma malamai ɗin nan dai masu cewa Ahlus sunna ko kuma sun ce ya halatta. Ma'al asafi
wancan bai halatta. Mai nassi da aya.
Mai nassi bai halatta ba, amma mara nassi wanda ba shi da tushe mu ji wannan. Kaga wannan littafi sunansa Zawajul Misyar.
To khas
dirasa fiqhiyya wa ijtima'iyya naqdiyya.
To
ko ta'alif Abdul Malik ibn Yusuf ibn Muhammad al-Mutlaq. Ka gani wannan littafin suka ce annashir Darul Abun.
To bugu ne.
Darul Abun lin nashri wat tawzi'.
To
ka gani wanda suka ka gani Ibn Labun kenan. Darul Labun, amma a ina ne Yawwa, ka gani aka ce fihirisatu maktabatil Malik Fahadin al-Wataniyya.
sun faɗi aka buga shi? To
Fahad al-Wataniyya.
To
ko athna an-nashr fahar ko wannan littafin a Saudiya su ne suka abin nan aka buga littafin a Riyadh, aka buga wannan littafin a mamlaka a Arabiya ta Saudiya, su suka buga wannan littafi.
To
kaga littafi ne kenan.
Wato wanga na khas ne bayani akan auren
gashi nan an rubuta al-mamlakatul arabiyya as-saudiyya wizaratul adl, ma'aikatar shari'a.
Na'am.
Ka gani inda ta wannan littafi.
mai rasmi
Kaga littafi ne rasmi wanda aka yarda da shi misali. Ko a cikin wannan gashi haddasa hannunsu aka yi takarizi da sauransu. Alqadi bil mahkamatil kubra bir Riyadh. Ka gani?
To tsamin jama'a sun halatta ne ko sun haramta shi?
yawa Abinda suke ta'arifin in ka tambaye su a wannan littafi, wai shi auren nan na misyari wai menene shi? A cikin shafi na 76 sai suke cewa ka jifa a cikin wannan littafin fa, kalli abin da suke faɗa. Aka ce thaniyan at-ta'riful istilahi, ta'arifi na istilah dangane da wannan me
ba a fara da lokacin ba ko
kaji kaji na tsallake sai ce laysa li hadha zawaj aslun fil fiqh.
to Ya Allah.
Wannan aure na misyari ba shi da wani tushe a fiqhun musulunci.
Inna lillahi. Baki yake yanka waya.
Fa huwa ma'khudun min al-waqi'. Wato bi ta'abirin sai ka ce wannan aure tsagwaran biɗa ne.
Eh, na'am.
Fa huwa ma'khudun min al-waqi'i. An same shi ne ta hanyar wani abu da ke afkuwa.
To.
Wal fuqaha'ul qudama lam yatatarraqu ilayhi. Ai malaman fiqhu na da can in ka koma zamanin sahabban tabi'ai tabi'i tabi'ina ba su san da wani abu sunansa auren misyari ba.
Masha Allah. To ba su gano shi ba.
Sai ce Walidhalika fa inna kathiran min al-ulama al'an yajtahidu fi wad'i wasfin lahu Yatanasabu ma'a sigati su'al allati yus'alu biha an hadha zawaj.
Na'am.
Wato an ka ce ai ma ta'arifin auren misyari a cikin musulunci ba shi da gurbi, domin a musulunci ba a san da shi ba, malaman fiqh ba su san shi ba.
Na'am.
Sai ya faɗo cewa kowa, don haka shi yasa kowa sai yake ta'arifinsa yadda ya zo masa.
Ah, waskoki daban-daban.
Ka gani? Yawwa, ya ce Yusuf al-Qaradawi ya ce kaza, sai ce zawajun shar'iyyun, kaji inda aka fara.
To, inna lillahi.
Sai ya ce Yusuf al-Qaradawi ya ce wannan auren aure ne na shari'a, ya tamayyazu an zawajil addi, yana da bambanci da aure da aka saba na sunna.
Wato shar'iyya yana da ayoyi da hadisai kenan.
Ma'ana an ba su shar'an, yanzu an shar'antar da shi. Ka gani ko?
To, na'am.
Sai aka ce bi tanazuli zawjati, wai mace ce za ta yafe fihi an ba'd huquqiha an zawji, za ta yafe wasu haƙoƙinta da suke kan miji.
To.
Mithlu alla tutalibahu bin nafaqati. Misali, zai za ta yadda a auren, ta ce a to shikenan, ko ya ce mata to shikenan na yadda za mu yi auren nan.
Ba ciyarwa.
A shari'a aure da akwai ciyarwa ko ba ciyarwa?
Akwai ciyarwa.
Aure na da'imi, sai ya ce to yanzu fa ni ba zan ci da ke ba.
To.
Ko sai suka ce wal mabit, kuma ba zan baki wal mabitul laili, ba zan baki mazauni ba, gurin kwana da daddare.
Ƙwarai.
Ma'ana ni ba zan ci da ke ba, kuma ba zan baki mazauni ba.
Amma aure yana nan.
Ɗaya kenan.
Bi kenan, bi kenan.
Ko in kana mutazawwijin, in ya kasance yana da daman yana da aure.
To.
Wa fil ghalib, ya ce mafi yawa ya kunu zawajul misyari, a ci gaba da nuna mana. Wa fil ghalibi, mafi yawa, mafi galibin lokuta, ya kunu zawajul misyari huwa zawajul Thani.
A nuna ba.
Wannan ba ta'arifi ba ne, waƙi'u ne yake abin nan, ka gani? To don haka a nan cewa dai wannan aure ba shi da wani tushe a cikin addinin musulunci. Ko ban sani ba akwai matsala ne wajen nuna was nan. Kuma wannan addoktor al'anzi ya ce, shi ma addoktor al'anzi, Sa'adu al'anzi, yana cewa laysa li hadha zawaji istilahun inda al-fuqaha qadiman. Na'am, a nuna mana, a nuna mana littafin ko an samu matsala ne.
A nuna, a nuna.
Nan yake cewa wa yaqulu doktor Sa'adu al'anzi, wannan Dr.
Yawwa, gashi.
Sa'adu al'anzi yana cewa laysa li hadha zawaji istilahun inda al-fuqaha qadiman wa innama urifa zawajul misyari fil awinati al-akhira.
To. Ko. Qadiman. To, akira aka samu kenan.
Ko yake cewa a gurin fuqaha ufa ba su da wani istilahi, ba su san wani aure sunansa na misyari ba.
To.
Kadiman fuqaha din waɗannan mutanen ba wai su ne daga an magana su ce a'a salafu sun san da wannan abun, salafu ba su aikata ba, salafu sun aikata.
Na. Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan fa malaman suna ce mana salafu fa ba su san wani abu sunansa a zawajul misyari ba.
Inna lillahi. Ga cibiya kenan.
Ka fahimce ni ko?
Cibiya aka buga shi.
Ya ce salafu ɗin nan kadiman a da na da ɗin nan salafu ɗin nan ba su san wani abu sunansa zawajul misyari ba.
Gafarta malam. Ya Allah.
Wa inna ma urifa zawajul misyari fil awinati al akhira. Kai wannan wani abu ne fa da a baya bayan nan aka san wani abu sunansa auren misyari. Wa bi annahu zawaju alladhi min khilalihi tusqitu al mar'atu ba'd huquqiha ash-shar'iyyah bil ikhtiyar.
Na'am.
Wai an san shi wani aure ne dai wanda a wannan a baya bayan nan cewa wani aure ne wanda ta hanyar sa mace za ta yafe wasu daga, za ta sarayar daga wasu da haƙoƙinta na shari'a. A taƙaice dai kowa fahimtar kaga kowa fahimtarsa.
Kenan malam wanga wasu wurare kuma ba su san shi ba kuma sun ce an san.
Wannan ma yake cewa ya qulu Sheikh Abdullah ibn Mani الذي أفهمه من زواج المسيار وأبني عليه فتوى أنه زواج مستكمل لجميع أركانه وشروطه، وهو زواج يتم فيه إيجاب وقبول وبشروطه المعروفة.
Eh, yana da. To.
Kaga tun daga nan ce dai abin da na fahimta dai shine kawai wannan aure ne wanda ya cika dukkan rukunai na aure da sharuɗa da waye da waye da ala ayi halin.
To.
Kaga a taƙaice kulasar maganar da muke so mu ce a fiqihun musulunci a salafu ɗin tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, waɗanda daga an yi magana a ce maka, daga kayi magana a ce ma salafu ba su yi ba ko salafu sun yi, to salafin ba su san wani abu da sunansa zawajul misyar ba.
Na'am. Duk ba su sani ba. Eh, gata malam.
Ana iya ɗauke mana wannan littafin. Amma yawwa, shi ne ta ce a wannan zamanin nan na baya bayan nan, ya ce ba wani shekaru ne aka yi ba da wani ƙirƙira wani abu sunansa zawajul misyar.
Malam ko sun faɗi tarihin shi kenan ko ba su faɗi ba? Aha. Eh, na'am.
Ka gani shine to bari malam tun da ka ce yaushe ya faru wannan aure din, Ko?
Na'am, gata malam. Eh. Da aka fara magana.
Suka ce yaushe ya faru, suke lam yamdi waqtun tawilun ala nash'ati wa zuhuri hadha an-naw'i min az-zawaj bi hadhihi sura.
Duk da yake na ga wasu har yanzu
Yace fa ba wani lokaci ne ya shuɗe ba mai yawa daga bayyana wannan aure da irin wannan yanayi ba.
Ba a daɗe ba To.
Me dalilin sa? Sai ya ce faqad urifa hadha az-zawaj bi hadha al-ismi منذ iddati sanawatin.
To.
Wa qad zahara, an san wannan aure ɗin da irin wannan suna tun wasu 'yan shekaru. Wa qad zahara li awwal marratin fi mintaqati al-Qasim bil mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya.
Ya Allah. To.
Yace a wani yanki ne sunansa Qasim a Saudiya ya bulla wannan aure.
Can ya
Ta nan ya ɓulla. Ba fa manzo Allah ya zo da shi ba.
Ya Allah.
A kawai bullaye. Thumma intashara hunaka fil mintaqa al-wusta, sannan ya yaɗu a Auren.
Wato shi da kanshi yake ci gaba.
To ai abu ne matsalar mutane Wa yabdu anna alladhi, bari ka ji, bari ka ji, ce wa yabdu anna alladhi ibtada'a al-fikrata Wasitu zawajin yud'a Fahadul Ghanim.
Ba a tambayi malamai ba tukun. Gata Akar wakalla. Ya Allah. Ya Allah.
Yace abin ma fa da yake bayyana cewa fa wanda ya ƙirƙiri, kaga ibtada'a, ya bid'anci, ya ƙirƙiri wannan aure ya saka shi a cikin addini, wani mai dalilin aure ne ana ce masa Fahadul Ghanim.
Bil'ain. Ya Allah. Ya Allah.
Sunansa wai Fahadul Ghanim. Wa qad laja'a ilaihi litazwijin niswati allati fatahunna qitaru zawaj at-tabi'i. Yace me yasa ya karkata ya koma yake wannan aure?
Wato kamar ya tausaya musu kenan.
Ya koma ne dan samarwa da matan da aure na ɗabi'i, aure da aka saba ya kubuce musu, don ya samar musu da mafita.
To. Inna Wato ya tausaya musu.
Awil mutallaqati, ko kuma Yawa, ko kuma mata allati akhfaqna fi zawajin sabiq, ko kuma matan da suka sha wahala ba su ji daɗin aure na baya ba. To yanzu maimakon su zo su zauna a gurin wani sai ya ba su ci, ya ba su sha, sai ya ba su, to su suna da wadatar su wataƙila ko ba su da buƙatar haka, ko dan haka sai ya zamanto sun yi auren nan dan yanzu kawai mijin suke buƙata, amma ba sa son su faɗa irin waɗannan matsalolin.
Abin sai a hankali. Allah, Wancan abin na baya.
Ana iya ɗauke mana wannan.
To,
Kaga wannan bullowar auren ko to hukunci na
Na ji yadda. Wato shari'a ita bata duba irin wanga yanayi kenan, astaghfirullah.
Yawwa, Kaga wajen kuma halacci kuma fa masu halaccin nan me suka ce a dai cikin wannan littafi?
Marahil da yake.
A dai cikin wannan littafi, kaga dai mun ji littafin auren nan biɗa ne, da kan suka ce ibtada'ahu, wani mutum ne.
Ƙwarai. Har sunan shi an faɗi.
Ka gani ko?
Ba sahabi ba,
Suka ce wani mutum ne ya ƙirƙira 'yan shekarun nan baya.
Gata malam.
Ɗaya kenan.
Ba tabi'i tabi'i na ba.
Sannan kuma nan gashi alfasulun rabi'u, sai ya ce a fasali na huɗu, al-mabahathul awwalu ara'ul ulama fi zawajil misyari, ra'ayoyin malamai a cikin wannan aure na misyari.
To shi ma za a nuna shi kenan. To. To.
Sai ya ce ikhtalafa al ulama'u fi hukmi hadha an-naw'i min az-zawaji wa yumkinu al-qawlu annahum dhahabu fi hadha ila thalathati aqwal. Yace kaga anan sai suka rabi zuwa kaso nawa?
Kaso uku.
Maganganu uku. Ina ma irin wannan maganar suka yi akan auren mutu'a wanda yake da tushe.
To ai Mai aya da nassi.
Ya kamata ku sassauta harshe, sai ku ce an samu saɓani, wasu sun tafi akan halacci, wasu ba su tafi akan halacci ba.
Suna kira.
Sai mutum ya kalla ina, amma kai tsaye ku ce Allah haramun ne, an hana, an wai, alhali ga ayoyi sun halatta, ruwayoyi sun halatta, sahabbai sun tafi akai da dama, manya-manyan sahabbai, tabi'ai da manyan-manyan malamai sun tafi akan halaccin auren mutu'a.
Amma ana zargin mutane. Inna lillahi.
Amma kun zo kuma auren misyarin da ba shi da tushe, ku da kan kuka ce biɗa ne, salafa ba san shi ba, babu shi a littafin fiqhu, ba a san da wannan aure ba.
Nan dai ba a kawo kuma sahabi ko guda ba ciki.
Amma sai aka zo aka ce wai an rabu. A ba sahabi ko ɗaya a ciki.
Gata, to.
Mu mun ce auren mutu'a akwai sahabbai da suka tafi akan halaccinsa, alƙalla mun faɗi kimanin guda shida. Nan kuma duna ithbati zalika khartul qatad, ba wanda ya iya cewa ga wani aure sunansa auren misyari kuma wani sahabi ya tafi a kansa.
Gata. Ga sahabi wane da tabi'i wane.
Ka gani? To bari ka ji suwaye suka tafi akan halaccin.
To sai kun bari.
Min alladhina qalu bil ibahati, daga waɗanda suka tafi zuwa halaccin wannan aure, fadilatu Sheikh Abdulaziz ibn Baz.
To. To.
Kaji Ibn Baz.
To ba a daɗe ba kenan.
Shine na ce maka jimajiman waɗannan malamai na salafawa na Saudiya, daga ciki Ibn Baz.
Gata
Faqad su'ila, an tambaye shi ko fahina su'ila an zawajil misyar, yayin da aka tambaye shi akan auren misyar, Wallazi fihi yatazawwaju ar-rajulu bi-thaniyati aw ar-rabi'a wa tabqa al-mar'atu 'inda walidiha. Shine auren da zai auri mace ta biyu ce ko ta uku ko ta huɗu misali, ko sai ya zamanto amma me zai bata masauki?
Allah.
Ba zai bata masauki ba, zai bata mazauni ba.
La.
Za tana gidansu, tana gidan babanta. Ko wa yadhhabu ilaiha zawjuha fi awqatin mukhtalifa, sanda ya sa lokuta daban-daban zai iya zuwa gurinta fi li dhurufin takhda'u li dhurufi kullin minhuma.
Wato can gidansu kenan.
Yadda dai suka daidaita tsakaninsu. A muhimmi zai je gurinta, gidansu ne, gidansa ne, wani gurin ne, muhimmi sun yi dai meeting point, sun yi gurin haɗuwa.
Na'am. Sun yi ittifaqi.
Ko ba haka ba ne?
Gata malam.
A ina da aka tambaye shi kaji sai yake cewa, sai ajaba, sai ya amsa ya ce la haraja fi zalika, ba matsala, ba laifi a cikin haka din. Idza stawfa al-aqdu shurut al-mu'tabara sha'an, in auren ya cika sharuɗan da ake la'akari da su a shari'a. Wa hiya wujudul wali wa ridha zawjayn wa huduri shahidain adilain wa ya faɗi in ya cika sharuɗa a gurinsa, shikenan shi dai wannan auren na misyari da ba shi da tushe a cikin addini, to shikenan ya yadda da shi. Ko daga cikin waɗanda suka ba fa shi kaɗai ba ne Ibn Baz, suka cewa akwai wa min alladhina qalu bi ibahatihi aidan fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh, mufti am al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya.
Ya Allah.
Shine mufti din gaba ɗayan Saudiya.
Kulliya kenan.
Kuma wa ra'isu hay'ati kibaril ulama, shine shugaban kwamitin manya-manyan malamai.
Ya Allah.
Kai wa ra'isu idaratil buhuthil ilmiyya wa da'awa wal irshad. Babba ne, shine shugaban Ainihin ma'aikatar bincike na ilimi, shugaban da'awa, ma'aikatar da'awa da irshadi.
Abin da ya gaba ɗaya daula ne.
Shi ma aka ce da aka tambaye shi ya amsa da cewa an hukumi zawajin misyar, akan hukuncin auren misyar, ce inna hadha zawaja ja'izun. Wannan auren ya halatta shi ma da irin wancan idan ya cika sharuɗa da waye. Ko a nan muka tsaya a nan mun ji manyan malamai na Saudiya da suka tafi ƙari akan cewa ya halatta, ƙari akan cewa fa auren nan biɗa ne, babu shi a addini, ba a san shi a littafin fiqh ba.
Sun yarda da
Kaga kai ga wani alladhina qalu bi ibahati aidan fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al Jabrin عضو الإفتاء والدعوة والإرشاد, shi ma babba ne, yana cikin wannan kwamiti na da'awa da fatawa da irshadi. Kaga haythu qala a'lamu anna hadha al-isma murtajilun jadidun.
Ya Allah.
Suna ne murtajil, suna ne sabo.
Su da kansu Su da kansu sai ƙara maimaita suke.
Sabon suna ne. Ya ce sabo, wannan babu shi a addini, jadidun mubtada'un ne. Jadidun ne, sabo ne. Kaga ai muna da al-murtajil, ko ba haka ba, a cikin balaga da mantiq ma da muke.
Bahasin mantiq,
Ka gani ko? Sai aka ce wa yuradu bihi an yatazawwaja imra'atan wa yatrukuha, an yatazawwaja imra'atan wa yatrukaha fi manziliha wa la yaltazimu laha ism, ko ba haka?
Fi manziliha. In tana da shi kenan.
Ko irin alqism ko qisma baina zawjat.
Na'am.
Wala bil mabiti wala bis sukuna. Allahu akbar.
A ita duk ba ta da
Shi fa auren ba zai bata ci ba, ba zai bata sha ba, ba zai Ba mazauni.
Na ɗaya kenan. Ba masauki.
Za ta je kawai dai za ke da sunan ya aure ta ne, in sa hatta abir kawai ya halatta, sun yadda za su halatta wa juna, sanda suka samu dama su je saɗu su biya wa kansu buƙata ta aure, shi kenan. Ya ce to shi ma yake cewa babu laifi. Ka gani akwai su da suna nan da yawa da suka ce ya halatta a yi waɗannan, duk manya-manyan malamai ɗinnan na Saudiya. Ala ayi halin, wa abin da muke cewa mu yanzu me muke so mu ce? Muna so mu ce wannan auren na misiyari, a duk wanda ya yi shi zindiki ne, fasiki ne, wa la, ba haka muke so mu ce ba. Muna son mu ce a bisa ka'idar ku, waɗanda kuke ganin cewa salafu ba su yi ba, idan salafu ba su yi ba bai halatta ba, in salafu ba su yi ba ba shi da kyau, in salafu ba su yi ba ba addini ba ne, dole a koma salafu. To ku kuka ce wannan wani mustalaha na sunan zawajul misyar ba a san shi ba a littafin fiqhu. Yanzu ne aka ƙirƙire shi, a ƙirƙirar a bid'antar tasa a bisa tsarin ku sunansa biɗa. Ya kamata ya zama finnar. Wa kullu bid'atin finnar, ya kamata ya zama finnar.
A nan wannan ka'ida ita ta ɗabbaƙwa.
Ya a ka'idar taku ku ɗabbaka masa wannan ka'idar finnar.
Amma sai ku manta da wannan, sai ku zo ku kalli auren mutu'a, sai ku ringa aibata masu auren mutu'a, wanda yake da dalili a Ƙur'ani, wanda yake da dalili a sunna, wanda yake da dalili a aikin salafu daga sahabbai da tabi'ai da tabi'it tabi'ina.
Ya Allah. Inna lillahi. La hawla Ƙwarai. Ƙwarai.
Ka gani ko? Shi isa Yawwa.
Amma ana zargin wasu a ce 'yan kaza, 'yan auren kaza.
Ka gani? Shi isa wasu malaman a cikin su fa sai suka gano fa, suka ce fa akwai matsala fa.
To. To, a gyara kenan.
Ka gani ko? Suka ce akwai matsala. In muka yadda fa da auren misyari, to ba mu dalilin da za mu zo mu aibata auren mutu'a.
Eh. To.
Ko suka ce domin wannan auren na misyari, in ka kalli ruhin auren mutu'a, to yayi kama da shi.
Wasu Na'am.
Domin auren mutu'a shine aka ce ai ba ciyarwa, ba kuma sukuna.
Ƙwarai.
In kana da wasu matan ba ta da kasa wannan abin nan.
Ba gado.
Su ma haka suka gina wannan al'amarin nasu.
Ƙwarai.
Mu ma kuma a gurinmu, baya ga waɗannan abubuwan da aka cike, duk sauran hukuncin aure suna kai. Dole ne sai an yi auren nan da siga, sai ya zama ta halatta gare shi dama ko.
Ƙwarai, ƙwarai.
To a nuna mana dai a cikin wannan littafin, a cikin wannan littafin a shafi na nawa kenan zai zama?
To. Sai kun binciko shi.
Zai zama a shafi na 120.
To.
Ya ce wa min alladhina qalu bi adami ibahati hadha zawaji aidan, daga cikin waɗanda suka ce wannan aure bai halatta ba akwai ad-doktor Ajil Jasim Nashimi.
Eh. To, su bai yarda ba kenan.
Amidu kulliyati shari'a bil Kuwait, shi kuma wannan shugaban ɓangaren shari'a ne a Kuwait, a da tsohon shugaban ismin ɓangaren shari'a ko.
Ah. Kuwait kenan.
Sai yake tafa huwa yara anna zawajal misyari aqdun batil na wa in lam yakun batilan fa huwa fasidin. Ya ce wannan kuma wani bambanci ne tsakanin su, cewa kaga shi wannan ya ce wannan auren bai halatta ba ko, ya ce ɓatacce ne.
Ya Allah. Eh. Eh.
Sai yake cewa wa akhiran qala ad-doktor inna hadha zawaj yushbihu zawajal muhallili wa zawajal mut'ati.
To.
Ce fa kai wallahi wannan auren fa yayi kama da aure na muhallil da suke faɗa, ko suke cewa la'ana Allahu al-muhallila wal muhallal wal muhallal wal muhallala lahu.
Eh. Eh, wal Gata
Ko sai suka ce min haythu siha shaklan wal hurmati shar'an.
Na'am.
Sai ne yake cewa wallahi in ka kalli wannan auren fa yayi kama kablarsa, yayi kama da auren mutu'a.
To.
Dan haka a tunda kalarsa ya kama da auren mutu'a, in za su haramta auren mutu'a, to misyari ma wajibi su haramta.
Eh. Mutu'a, eh. Ya biyo bayan shi. Eh.
Ko a tsarin su haka ma ce, haka ya kamata su yi.
Eh, haka ya kamata. Eh.
Amma sai suka ce ya halatta. Ka gani? Sai suka ce ya halatta.
Lalle. Ya Allah.
Wato wanda suka yi adalci suka wannan ra'ayin yayi daidai.
Wato
Menene ya ce? Mutukar muka kalli wannan auren hakika ya kama da auren mutu'a. Lalle kam auren misyari yayi kama da auren mutu'a. Yayi kama. In ko aka ce eh kama, ba lalle ne ya zama kwabo da kwabo, tana yiwa an yi kama ta mafi yawa a cikin siffofi.
Ba eh. Yo ibarorin malam da aka faɗi, eh.
Ka fahimce ni ko? Amma ta wani ɓangare ne aka samu menene?
Saɓani.
Aka samu ɗan bambanci. Sai ce to mutukar za mu kalli auren mutu'a mu haramta, to wajibi mu haramta auren misyar. Don haka mu ma muke musu magana.
To. Wato yanzu malam a taƙaice me kuke so a fahimta cikin ga lokaci ya yi halinsa.
Ku natijar da muke so mu ce shine saboda bambanci na aƙida da fahimta.
Eh.
Auren mutu'a yana da tushe a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk mun faɗa, da kuma ra'ayin sahabbai da tabi'ai manya-manya sun tafi a kansa da halaccinsa kuma sun aikata shi.
Eh. Ƙwarai. Duk kun karanto wannan malam. Ƙwarai. Yana tarihi. Yauwa.
Amma wasu kuma saɓanin haka a cikin sahabbai ɗin kamar su Khalifa Umar ɗan Khattab ba su tafi akan halaccinsa ba, da wasu da suka zo daga baya.
Da wasu wanda suke tare da shi.
Ko to amma me yasa malamai kullum suka buɗi baki sai su ce ya haramta? Ya kamata alƙalli ku ce yana daga cikin aurarrakin da aka yi saɓani a ciki.
Shine adalci.
Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai sun tafi akan halaccinsa, wasu kuma daga ciki sun tafi akan haramcinsa. Sai ya zamanto cewa an yi adalci kamar sauran mas'aloli ne na fiƙihu.
Ahsantum malam.
Haka ne ko?
Malam muna godiya.
Yawwa.
Ahsantum malam. To muna fata an ji wannan kira ɗin kenan insha Allah.
Na'am. To masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan fili, gashi tambayoyi ba a samu aka karanta ba wasu da suka shigo mana. Muna fata a zama maki na gaba insha Allah za ku tarbe mu domin jin amsa su. A nan za mu yi bankwana da ku a madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.